Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana kuma zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, da Lead FM da ke Zamfara, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, da Bayero FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirye da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne da tattaunawa a game da nasarar da rundunar tsaro ta haɗin gwiwa wato da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya, Operation Haɗin Kai, ta samu wajen halaka wani babban kwamanda na ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP, wato Abu Khalid, a cikin dajin Sambisa. Sannan mai shari'a Joyce Abdulmalik na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya umarci a ci gaba da tsare mutanen nan guda tara da ake zargin su da kisan kiyashi a garin Yelwata da ke jihar Benue. Sannan ita kuwa hukumar tsaro ta farin kaya wa DSS ta bayar da ba'asi a game da dalilan da ya sa ta tsare wato Sowore akan zargin da ake masa da yi wa shugaban ƙasa kasafi. To yau dai a cikin shirin muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Sannan akwai kuma Hassan Sardauna, wanda mai fashin baki ne akan al'amura na yau da kullum. A kusa da shi kuma akwai Zubairu Idris Abdurrahu, wanda shine shugaban gidan rediyon Prestige FM da ke Minna. To amma kam da cikin shirin a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin abu ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin nasarorin da jami'an tsaro suke cewa suna samu, musamman wurin yadda ake hallaka wasu wato manya-manyan 'yan ta'adda. Shin ko kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, al'umma suna gani a ƙasa? Wannan shine abubuwan da za mu ji daga bakin wasu daga cikin 'yan Najeriya.
Mu za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ai haka ba babban farin ciki irin na ɗan arewa, kuma ba ɗan arewa ma ba, ɗan Najeriya, a ce an ƙara mana da ta'addanci. To shi sa mu tasiri ne mai kyau ko mai ƙarfi, muna godiya da wannan abun. Mu ba mu ƙi ce ma sun ƙare duka ba. Sakamakon me? Wannan shekara nawa ana abu ɗaya, ana abu ɗaya, kuma sai yanzu ake kashe kumandoji. Ai abun farin ciki ne. To muna fatan haka kuma inda a wannan abin ya fara, to muna fatan ya ɗore har ya ƙare gabaki ɗaya. A ce yau ba wani Boko Haram, a ce ma yau ba wani ɗan ta'adda kwata-kwata a Najeriya. To mu za mu yi farin cikin haka. Mu 'yan Najeriya kenan.
Eh, gaskiya yana tasiri sosai saboda inda muka sani a shekarun baya a yankin Maiduguri ko kuma gabacin Najeriya duka. So wannan kashe kwamandocin Boko Haram yana da tasiri sosai idan ya rage abun da yawa. Yanzu ma da yawa akwai jihohin arewa maso gabas ta Najeriya da za ka je ba ka da matsalar security. Sai dai wannan kuma da yake ta addaban arewa maso yamma na 'yan bandits, Lakurawa da sauransu. Muna fata dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ake a Najeriya da kashe mutane. Shine dai fatanmu.
To madalla, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To mun gadi bari mu fara da wannan nasara da rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da cewa ta samu, wato rundunar da ke ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a shiyar arewa maso gabas da ake wa lakabi da suna wato Operation Haɗin Kai. Yadda ce a yanzu haka ba ga irin nasarar da samu a baya wajen hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa. A yanzu haka dai ta hallaka gautaccen kwamandan 'yan ta'adda na ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP, wato Abu Khalid, a cikin dajin Sambisa. Wanda kuma ta nuna cewa duk irin ba ƙaramar nasara ba ce, kuma tana ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa dajin Sambizan duk wasu 'yan ta'adda suka rage a ga cewa an kawar da su. Saboda haka kana ganin 'yan Najeriya suna gamsuwa da irin waɗannan nasarori da ake samu kuwa?
Gaskiya ne ana samun nasarori musamman a yaƙi da ta'addanci a jihohin arewa maso gabas, wato jihohin Borno da Yobe. Domin duk wanda yake bibiya yadda ake wannan yaƙi ya san ba haka aka faro ba. Shekara kusan 20 da suka wuce da aka fara wannan yaƙi ana ganin ci gaba.
Ana ganin cewa waɗannan 'yan wato 'yan Boko Haram ɗin ƙarfinsu ya rage, yawan ta'addancin da suke yi ya rage, kuma an ga yadda ita kanta gwamnatin jihar Borno take ƙoƙari irin nata na sake tsugunar da mutane a garuruwan da da ba su shigowa, amma yanzu an yi gine-gine, an sake tsugunar da jama'a, har ana kai musu tallafi. Kwana-kwanan nan mun ji an dawo da dubban mutane daga da suke gudun hijira 'yan Najeriya a ƙasar Kamaru. Wannan ya nuna cewa ta'addancin ya rage, domin inda bai rage ba, zancen dawowa gidajensu bai taso ba. To amma fa abin da yake gaskiyar lamari shine su 'yan ƙasa ba wai ragewa suke son su ga abin yayi ba, su suna so su ga an ga ƙarshen abin. Kuma duk yanda hukumomi suka cewa suna ikirarin ta'addanci ya rage, to ba wanda zai ɗauki maganar su da gaske idan ba jama'a sun ga cewa walwala da sukuni da zaman lafiya ya dawo a tsakanin al'ummomi ba. Mun ga abubuwan da ke faruwa a jihohin arewa maso yamma, inda kullum za ka ga manya-manyan hukumomin gwamnati, musamman mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, da ministocin tsaro da hafsoshin tsaro, koyaushe za su magana za su ce an ci ƙarfin 'yan ta'adda. Amma da za ka je ka tambayi mutumin Zamfara ko mutumin da ke gabacin jihar Kebbi ko mutumin tunanin mutanen ƙasa yankin Argungu inda Lakurawa suke ta'addanci, ko gabacin Sokoto wajajen Sabon Birni, ko kuma jihar Neja wajajen Shiroro da dajin Bargu inda ake ta'addanci, kaga su waɗannan mutanen ba za ka zo gurinsu ka yi tsaye ka dubi idanunsu ka ce ta'addanci ya rage ba, domin su a gurinsu ma yanzu yake. Kwana-kwanan da muka ci jihar Kebbi, gwamnatin jihar Kebbi ta ɗage wani buki na shekara-shekara da ake yi na al'adun gargajiya na Yawuri, wanda ake kira Rigata na ƙasar Yawuri, wanda kowace shekara ana tara muhimman mutane a yi gagarumin bikin nuna al'adun gargajiya na cikin ruwa musamman. Amma bana aka ɗage shi saboda labarin da ake samu shine yankin Yawuri bai shigowa, ƙauyukan Yawuri 'yan ta'adda sun tada su, ana ma mutane kashin gilla. Kwanakin baya an je garin Tungar Giwa, an yanka mutane yankan rago. An je Gebe ta ƙasar Shanga, an wa kusan mutum 30 yankan rago da dai sauransu. Yanzu ma an ce garin Shanga ya wace, Lakurawa suke mulki a garin. To kaga duk ƙasar da ta zama haka, ba za ka zo ka ce ana na samun nasara akan yaƙi ba. Abin ban takaici ma, hukumomi sai ka ji sun ce wai an kashe wani kwamandan Bello Turji, ko kuma an yamuce rundun mazauni na ɗan ƙarami, ko kuma an kashe wani na hannun daman Dogo Gide. To sai ka tambaya, ina shi Dogo Giden? Me yasa aka tsaya ga na hannun damansa? Ina shi Bello Turji? Me yasa ake magana na babban kwamandarsa? Me yasa ina shi ɗan ƙaramin da ake cewa an tarwatsa mazauninsa? To ai ba abin da ake nema kenan ba, kuma ba shi ne zai ƙara ta'addancin ba. Kwamandodin nan an san su, kuma shekara da shekaru kowa ya san yau jihar Zamfara ko ƙaramin yaro ya haddace sunan manyan kwamandodin ta'addanci a jihar Zamfara. Kuma ko gobe ka tambayi yaro ɗan aji ɗaya a firamare, yana gaya maka sunayensu, kuma ko guda ba wanda aka kashe in ba waɗanda tsotsayi ya farma irin su Halilu Sububu da su Buharin Daji ba. Amma mafi yawa duka suna nan da rayukansu, kuma suna nan suna ta'addancinsu. To abin da ake so a gani kenan a jihohin arewa maso gabas da jihohin da duka ta'addanci ya shafa, ba a zo a rediyo da talabijin ana faɗa cewa an ci ƙarfin ta'addanci domin an kashe wane ko an kashe wane. Domin yanzu da ni da kai da sauran masu ji da sauraron da kallon mu, babu wanda ka iya gane gaskiyar magana cewa shin an kashe wannan mutumin da suke cewa an kashe ko propaganda ce.
Don ba mu ga hoton shi ba, ba a san shi ba, kuma mutanen jihar ma Maiduguri ko su ka tsare ba za su ce sun tabbatar wannan maganar gaskiya ba ce. Amma dai dole mu yarda da abin da suka faɗa domin su ne hukumomi kuma su ke wannan yaƙin. Kuma muna jinjina musu, amma muna kira wato abin ya fi haka.
Sardauna, kusan duk lokacin da aka yi magana cewa an kashe kwamanda haka na 'yan Boko Haram ko kuma na wannan ƙungiya ta ISWAP, za ga a yanzu haka an kai wato yanayin da yake za ga 'yan Najeriya kamar ba ko a jikinsu ba su damuwa, wasu kuma ba sa ɗaukar abin da gaske ne hakan ta faru ko ba sa faru, kuma ba sa ganin alamun a matsayin abin a matsayin ci gaba. To wannan ya nuna cewa 'yan Najeriya sun gaza ne ko kuma 'yan Najeriya suna da shakku ne akan irin bayanan da yake fitowa daga wajen jami'an tsaron, ko suna ganin ko da ma an kisan da gaske babu abin da yake sauyawa ne?
Abin za ka iya mai kallon fuska biyu. Na farko, irin an samu sauƙi ne ko kuma irin gafararsa an gaji da gafararsa ba ga ƙaho ba. Me haka yake nufi kuwa shine lokacin da ake ambaton wa'ancan kwamandojin, irin kai ka san irin kisan gilla da ake wa al'umma a yankunan jihar Borno da kuma irin su Yobe da wasu sassa na Adamawa, zuwa har nan cikin mu a cikin garin Abuja, lokutan da ake maganan 'yan Boko Haram suke da ƙarfi har su biyo su kai hari a ma'ana headquarter 'yan sanda na ƙasa, a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya. A wasu lokuta a baya irin wayannan hare-haren da ake kaiwa, ɓarayin hannu yana haɗuwa a irin tashan yaya a cikin gidan mutum lokacin da ake fama da wannan tashe-tashen bama-baman a Najeriya. Amma yanzu ko da ka ce akwai waɗannan tashe-tashen bama-baman wanda da kullum sai ka ji a nawa ya tashi. In jarida ma ka ɗauka, labarin farko na bayan feji yana magana akan yawan harin da aka yi a kai a wayannan ranakun a baya. Amma yanzu an samu sauƙi, har in ka duba wanda suka kai hari na baya bayan nan a jihar Borno, amma kama wanda ya jagoranci abun a jihar Adamawa, har ma kotu ta mai hukunci, ina jin makon da ya gabata, hukuncin ɗauke ɗaurin rai da rai. To kaga ashe akwai ci gaba cikin wannan harka. Sai na biyu, irin an kai wani minzali da mutane suna ɗan fama da yanayi na talauci da irin tsananin rayuwa. Saboda haka duk yadda kake magana akan a harkan tsaro da shauransu, abin da ke gabansu shi ma tsaro ne, domin baka samu kasawa bakin su bahana ba, cikin ka ya ɗan ɗauka ga kan da 'ya'ya da yara misali, ta ina za ka ci gaba da sauraron abin da hukumomi suke ayyanawa yau gobe jibi? To amma duk da haka, kamar yadda shi Mungadi yake faɗi, muna tare da ƙoƙartawar da su jami'an tsaro suke yi na ganin sun ga bayan rashin tsaro a Najeriya, tare da ƙara irin ƙaimi wajen ganin cewar an kai labari. Amma misali wannan kisan da ake cewa an ma wannan kwamandan, ko Abu Khalid ne ko wane ne, to na ga ai har sun naɗa sabon kwamanda wanda shi ya tabbatar da cewar wancan labarin da ake badawa ko jami'an tsaro suka faɗa, ya tabbatar da an tabbatar da labarin su ga shi nan kuma da cewar an naɗa sabon kwamanda. Wannan la shakka muna lale marhabin idan aka ci gaba da ɗorawa a irin a ƙaimin da ake kai. To amma ya kamata mutane su gane cewar sauƙin da ake magana ai ba wuri ɗaya ba ne. Akwai yankin arewa maso yamma wanda abubuwan sun ta'azzara, wanda mun daɗe ana maganar labarin irin su Dogo Gide, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Turji, irin su gasu nan dai yawan mutane waɗanda sun gagara. To koma dai aka tashi duk sanda aka kai hari, to gaskiyar magana su ko suna da layan zana ne wanda ba mu sani ba, a sai dai ka je an kashe yaran su ko wani na kusa da su, su ba wani wanda zai tabbatar maka da cewar irin an kai musu hari. Amma a kwanakin baya a cikin wasu masu bayanai na ji wanda ya ce an hari ya taɓa shafan shi Turji, har ma ya bar wancan yankin ya fito wata duniya daban ya je me ake cewa jiya Kafin ya warke. To koma menene gaskiyar labarin? Mu dai waɗannan manya-manyan mutanen da muke jin labarin suna kai hari suna kuma ta'addanci, har yanzu jiya yau su Adamu wane ne, su Aleru ne ko Aleru ne na Katsina Zamfara ɗin nan da aka taɓa bada sallahun duk wanda ya kawo shi ko a raye ko a mace za a bashi miliyan 5. Bayan an bada wannan, sai kamar bayan wata 1 ko 3 sai gashi ana bashi sarauta. A cikin sulhun da aka yi kwanakin baya na wasu ƙananan hukumomi, ina jin in ban manta ba Faskari yana cikin wayannan wanda aka yi sulhu da su ko suka jagoranci wannan zama da ake yi. To kaga wancan fifa iya koma bayan da ake bamu labari, dole 'yan Najeriya su gaji da gafara sa ba ga ƙaho ba.
Amma Zubair, idan misali su 'yan Najeriya ko kuma ce su 'yan shugaban hukumomin tsaron nan suna son 'yan Najeriya su gamsu da yaƙi ta'addancin nan da suke da kuma irin nasarorin da suke samu din, misali kana ganin wanne irin tsare-tsare ko kuma ce wani irin salo ya kamata ci sun ɗauka don 'yan Najeriya tabbatar cewa a yaƙin nan fa da gaske suke kuma nasarar nan ana samun ta?
To, Aminu, idan muka duba yadda wannan yaƙi na sunkuru ke tafiya, musamman yadda waɗannan 'yan ta'adda, walau wato 'yan Boko Haram ko ISWAP ko kuma waɗanda za a ce maka waɗannan 'yan bindigan daji waɗanda suke sace mutane da garkuwa da su, in ka duba duka duk abubuwa nau'i ɗaya ne. Kowa ya san yadda da'irar Timbuktu take, wanda da'irar Timbuktu shine ke kewaye da duwatsu, sannan kuma ga surƙuƙin daji wanda nan ne aka sami Sambisa. A lokacin wani gumurzu ne aka kashe a wato shi a Julabi, wani muƙaddashin kwamanda, da kuma ainihin shi Abu Habib, wanda duk aka kashe su a wannan lokaci. To kuma kaga ba su wata wata ba domin gasgata cewa jami'an tsaro sun kashe waɗannan mutane, sai suka naɗa wato suka naɗa to ɗaya daga cikin waɗanda suke gani makarabansa, wanda shine suka naɗa shi, wanda ya zama shine wato sabon kwamandan wannan wuri. Wato kaga a nan naɗa Abu Khalifa da aka yi a matsayin sabon jagora na wannan ƙungiya ya tabbata cewa ainihin abin da ke faruwa na cewa lallai jami'an tsaro sun samu nasara a kai, sun samu nasara a kan waɗannan mayaka na ISWAP waɗanda kwana-kwanan nan muka ga cewa sun halaka manoma, sun sa an ɗana bom da dai abubuwa da yawa waɗanda suke yi tamkar cewa waɗannan mutane sun dawo da wato irin hare-harensu. To ba kowa bane a lokacin da aka samu lafawa na irin wannan yaƙin sunkuru, to za su duba wani wuri wanda watakila ba girman jami'an tsaro, ko wani wuri inda za ka ga cewa sun faki idon jami'an tsaro, ko dai su kai hari ga jami'an tsaron, ko kuma su kai hari ga waɗansu ƙauyaku ko kuma waɗansu rukunai na al'umma. To irin waɗannan abubuwan ne da suke gudana, sai ake ganin cewa anya kuwa irin abin da jami'an tsaro suke wato suke kirarin cewa sun cimma, anya ko an cimma wannan nasara da suke magana. Tabbas za a iya samun galaba akan waɗannan mutane duk da an kwashi shekara da shekaru ana yi. Yau ina 'yan tawayen Nicaragua, ina masu safaran miyagun ƙwayoyi na Contra, lokacin da har ta kai ga cewa Amurka ta ɗauki Noriega Ortega ta tafi da shi Amurka domin gurfanar da shi. Yau ina 'yan mafiya na ƙasar Italiya. Duka idan ka duba za a ga cewa waɗansu abubuwa ne waɗanda sun yi ƙamari, amma daga baya aka samu lafawarsu. Saboda haka ina da tabbaci bisa irin waɗannan nasarori da wato jami'an tsaro suke samu, kamar yadda aka samu waɗancan nasarori a waɗancan ƙasashe ko kuma wurare da na zayyana, to za a iya samun nasara ta dindindin a murƙushe waɗannan. To amma mutane za su gamsu cewa an samu irin wannan nasarori idan a yau aka samu su Ado Aleru ko Ado Dangote ko kuma wato Dogo Gide ko irin waɗannan su Bello Turji da Kwashe Garwa da dai sauran irin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda za a ga cewa suna da izza da kuma ga irli da suke ga bani Adama. Kwana-kwanan nan ne ake cewa an yi ƙawanya a dajin Sabon Birni, Da kuma waɗansu wurare inda ya shafi jihar Zamfara. Ana ganin cewa ai an yi ma Bello Turji ƙofar rago. Amma me, bayan wannan ikirari da jami'an soji suka yi, sai gashi kawai an ga Bello Turji ya fito bayan kwana 6 ya zo yana faɗin cewa abin da ya sa ya kama wani shugaban sa kai wanda shine shugaban wato sulhun da aka yi a yankin Jibiya har aka samu sararawan al'amura a Jibiya, ya ce shi ya kama shi da hannun shi kuma ya gabatar da shi ga irin kotunsa, wai saboda wai misali irin waƙar nan ne ta Gambo, ya ce wai banza ta kori yohi, wai alƙali ɗaurin ɓarayi, wai wanda ke da laifi wai shi ke cewa ya kama wai wani, wai shi ma wannan wanda aka yi ganin cewa an yi sulhu da shi, wai yana shiga wasu yankuna na jihar Zamfara yana kwaso shanun mutane, saboda haka ya mashi hukunci. To kaga a nan muddin ba a ba da kariya ga waɗanda ake ganin sun taimaka aka samu zaman lafiya ba, muddin ba a ɗauki mataki mai ƙarfi ba akan Bello Turji da sauran ire-irensu, to ina tabbatar maka irin yadda ake samun galaba irin ɗauke ɗaiɗai ɗin nan da ake na irin waɗannan 'yan ta'adda, alhali manya-manyan su ba a ɗauke su ba, to ina ganin cewa to ana nan yau ijiya. To in aka samu nasara irin wannan aka ɗauke irin waɗannan mutanen, so ina ganin mutane za su tabbatar da cewa wannan abu da gaske ake, kuma ana ƙoƙarin kawar da irin waɗannan mutane domin samun dawwammamen zaman lafiya.
To bari mu je ga wannan mataki da ita wannan mai shari'a wato Joyce Abdul Malikaf ta ɗauka ta babbar kotun tarayya da ke nan Abuja, in ta ce lallai kam a ci gaba da tsare mutanen nan guda tara da ake zargin su da kisan kiyashi a garin Yelwata da ke jihar Benue. Wanda yake da farko 'yan Najeriya sun ɗauka wannan shari'a za a gaggauta yin ta sakamakon irin mummunan wato laifi kuma ce kisa da su wani 'yan ta'adda ake zargi sun aikata. Wasu ma suna ba da shawarar cewa ya kamata a ware wata kotu ne ta musamman da za a dinga irin hukunci ga irin waɗanda suke aikata irin wannan laifuffuka, shine zai sa wasu masu shawar hakan wato ya zama musu darasi. To amma naka tunanin, kana ganin cewa wannan jinkirin za a ɗauki a matsayin gazawa ce daga fannin ɓangaren shari'a ne ko su kansu sauran jami'an tsaro?
Wato Aminu, a duk duniya a iya namu bincike babu ƙasar da ake wasa da shari'a irin Najeriya. Kuma bincikenmu ya ƙara nuna cewa wannan yana faruwa ne saboda abin da Turawa ke cewa sentiment, wato nuna son zuciya da ake yi a lokacin ga abubuwan da suka shafi wato muhimman batutuwa a shari'a. Wannan mutanen sun kashe wasu bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, sun biyo ne kawai za su wuce, sun fito daga ciraninsu, sun biyo garinsu za su wuce, mota hanya kawai ta biyo da su a garin Yelwata. Amma mutanen Yelwata suka tare su, suka saukar da su daga cikin mota, suka yi musu kisan gilla. Kuma wai a kama waɗannan mutanen, 'yan Najeriya suna sauraron su ji cewa zuwa yanzu waɗannan mutanen sun kwanta dama, amma kuma wai a ce wai yanzu ne ake kai su kotu, kuma yanzu ne ake tsare su. Dalilin da ya sa muka ce ana nuna son rai, ana ƙabilantar da shari'a, ana siyasantar da shari'a, ana ɓangarantar da shari'a, saboda wasu abubuwa da suka faru a baya. A jihar Filato akwai mutanen da aka kama da kisan gilla na General Idris waɗanda har yau ba a yanke musu hukunci ba. Akwai mutanen da aka kama a kan kisan waɗansu da suka fito daga Maulidi, daga Bauchi, mutanen jihar Kwara suka shigo cikin jihar Filato, aka tsare su wani gari aka yi musu kisan gilla, har yau ba a yanke musu hukunci ba. Babu wanda aka ce gashi yau an yanke masa hukunci. Kashe-kashen da aka yi na baya a jihohin Kaduna da jihohin Filato da jihohin Benue, aka kama mutanen da suka yi kisan. Har yau mutanen da ake zargi sun yi kisan nan ba mutum ɗaya da aka yanke ma hukunci. A Najeriya ne kawai za ka samu irin wannan. To abin da mutane ke gani wani lokaci ma Da a ce ma an kama waɗanda suka yi laifi, gara ma a rabu da su, saboda a daina raina wayo da yawo da hankalin al'umma. Yanzu a ce waɗannan mutane wai sai yanzu ne ake kai su kotu. To kuma har zuwa yau babu wani mutum guda wanda aka samu jihar Plateau ko Benue ko jihar Kaduna wanda aka ce sun wa mutane kisan gilla, ba mutum ɗaya tak shekara fiye da 20. Duk wanda aka kashe ya mutu, ya mutu banza, ba mutum ɗaya wanda ya kisan wanda aka kashe. Sai ka ga manyan shugabannin addinan waɗanda aka kama sun je sun yi bake-bake a gaban kotu, sun hana a yi shari'a. Ko manyan 'yan siyasa wannan yanki, saboda su ce kuma addinin mabiya addinin guda da suke ne suka aikata wannan laifi, sai kaga an lulluɓe su da bargo, an hana a hukunta su. To wannan abin shi yasa 'yan Najeriya babu abin da ya burge su da wannan shari'ar ta Yelwata da aka ce a kai su a tsare su gidan yari. Domin tsare su gidan yari daban, yanke musu hukunci daban. Domin abin tambaya shine, wannan abin ya faru kusan shekara guda, me yasa sai yanzu ake magana a ce a tsare su gidan yari? Me yasa sai yanzu ake magana a kai su kotu? Kaga yadda ake wasa da rayukan ɗan adam, to sai ka ce gwamnati ƙarya take yi, ba ƙoƙarin samar da zaman lafiya take ba. Domin in ana son a samar da zaman lafiya, to sai ko an yalwantar da adalci a cikin ƙasa. Ba shi wa ana kashe waɗansu mutane waɗanda suke kisa ana ba su kariya, sannan a ce wai kuma ana son a zauna lafiya.
Amma Sardauna, kana gani idan misali ana son a yi abin da ya kamata, kuma wato batun sha'anin harkar shari'a, duk wanda aka samu da laifuka irin wannan a rinƙa yi musu hukunci da 'yan Najeriya za su gamsu. Wani irin gyare-gyare ya kamata a ce fannin shari'a ɗin nan an yi masa, wasu kuma da ya kamata a ce abubuwan an yi ta yadda lamura za su dinga tafiya daidai?
Wato ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru, ana barin gini ne turan zane. Wato shiri ai ana yin sa na tafiya tun ranan farko. To daga abubuwan da ke faruwa a yanzu ai sun samo asali ne. Ɗaya daga ciki wanda aka yi mummuna, wanda kowa ya shaida kuma ya san abin da ya faru a ƙasar nan, shine na 1992 wanda aka yi a jihar Kaduna a garin Zangon Kataf. Irin su Yohana Madaki, Zamani Lekwot da makamantansu, su ƙarƙashin mai shari'a Rahila Kuje in ban manta ba, wani makamantan haka. To koma menene dai, an hukunci a shari'a, su sun yanka musu hukuncin kisa. Amma a wancan lokacin, saboda akwai wani kalma ban san faɗinta, amma dai an san cewar magana ce da ta shafi irin wanda suke tare a baya na wanda suka sa kaki. Ba zai yiwu a tada gari babba irin Zangon Kataf ba, don kila baka san garin ba a kafin wannan yaƙin. Idan ka san wannan garin, gari ne da Allah ya hore ma dukiya, arziki mafi tunanin mutum, wanda kuma zuriyar mutanen da suke cikin garin Zangon Kataf Hausawa ne, ko kuma zan ce musulmai ne zalla. Idan ka ga wanda ba musulmi ba a cikin garin Zangon Kataf a cikin kudancin Kaduna, to ina son ka san da cewar ba bako ne. Lalle zama ma yake, dan bai da gida a cikin garin, sai dai yana haya, kila inyamuri ne ko wani makamantan wannan. Amma aka waye gari aka shata wannan garin, aka tada garin nan, aka kashe mutane kisan gilla, ciki har da wani dan uwanku dan jarida in ban manta ba, wa yake da suna, na wakilin gidan rediyon Najeriya na Kaduna a wancan lokacin, wani something Sabo, yana cikin wanda aka kashe. Kuma har sai da shugaban ƙasa na wancan lokacin, General Ibrahim Badamasi Babangida, ya kawo ziyara ya gani. To abin da nake so na ce, a daidai wannan lokacin da aka yi hukuncin nan na cewar wayannan mutanen an musu hukuncin kisan kai, ya kamata a kashe su. Ba da amma da tafiya ta yi tafiya, aka zo sai aka ce gwamnatin tarayya ta yafe musu laifuffukansu. Kila bayan ko gwamnatin Babangida ta bar gwamnati, Janar Abacha ya zama shugaban ƙasa. To idan aka yi irin wannan abin aka ji daɗi, an yi na Kafancan, an yi na jihar Filato, an yi na Tafawa Balewa, duka wayannan mutanen an yi su. Kamar yadda yanzu shi Mungadi yake faɗi, General Ali wanda baka manta da shi ba, an sami motarsa ne a cikin wani rami na rijiyar ruwa, wanda tafkin nan na cikin garin Jos. Malam, mutane sun taho maulidi, an musu kisan gilla a Gonin Gora idan baka manta ba, daga jihar Niger.
A jihar Filato kwana-kwanan nan shi ma irin wannan ya faru a gwamnatin baya da ta shuɗe, sun fito me ake cewa maulidi. An yi convention na jam'iyyar APC a garin nan. Kawai abin da zai faru shine da yamma an tare hanya a garin jihar Filato a babban birnin. An yi wani rigingimu, akwai wani ƙauye da ake cewa Dogo na Hawa, idan za kafin ka kai Mararraban Jama'a na garin Jos. Da duk mutanen da suke wurin Hausawa ne, a'a Katsinawa ne, Sokotawa ne, Kabawa ne, harkar lambu suke yi. A wani kisan gillan da aka yi musu a wannan wurin, an dinga zuba mutane ne a cikin rijiya. Ina son ka san wa'annan abubuwa sun faru da yawa, amma har yau shi yasa ma idan wani ya zo ya ce maka ai ana ma Kiristoci kisan gilla, kai ka san wasan yara ne, ƙarya ne. An rena mana wayo domin ba mu da amsa kuwa, ma'ana ba mu da muryar da take fitowa take yin magana. A wannan lokacin ne cikin mutanen da suka yadda da wannan tsarin aka ɗauko kujera aka ba su. Me ake cewa hukumar ko majalisa mafi girma ta addinin Musulunci a Najeriya ta ce wannan mutumin ba zai ma kowane irin mutum adalci ba, ba don komai ba ga irin matsayin da ya ɗauka a tun kafin yau, har ya rubuta kasida ya wallafa na cewar ana wa waɗanda ba musulmai ba Kiristoci kisan gilla a ƙasar nan. Amma aka ɗauko kujera a wannan gwamnatin da aka zaɓa da sunan Muslim Muslim ticket, wadda shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yake jagoranta a Najeriya nan. To ma an tada maganan, ina jin makon da ya wuce an ƙara maimaita wannan, sun ƙara fidda takarda ita majalisar koli ta musulunci na cewar wannan mutumin fa da muke magana har yanzu ba ma tsammani kuma ba ma sa ran in dai shine shugaban hukumar zaɓe na ƙasa wato INEC, Professor Amupitan, to ba zai yi adalci ba. To malam, mutum ya yi kisan gilla ba a yi mai hukunci ba, mutum ya kashe mutane ya jefa su a rijiya ba a yi mai hukunci ba, mutum an waye gari ya zo ya tada gari ba ɗaya ba ba biyu ba a Najeriya ba a yi mai hukuncin ba. Kana ganin yaushe za a yi ma mutumin da ya yi wannan kisan kan lokacin da kowa yake ganin yana da dama ya faɗi ra'ayinsa ko kuma daman ya yi abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama yadda ya ga dama, kuma ya ga biyan bukatanta ta samu? Kaga kishiyar abin da kowa ya sani, duk mutumin da ya abin da ya ga dama san da ya ga dama yadda ya ga dama sai ya kare ba tare da ya cimma buri ba ko ya samu biyan buƙata ba. Amma a yanzu hakan ake yi.
Zubairu, an daɗe dama ana kuka da cewa rashin yin hukunci da kuma rashin tabbatar da adalci akan duk abubuwan da suka faru suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo koma baya wajen tabbatar da adalci da kuma yake sa wasu ke aikata wasu laifuffuka. To za su ga cewa kila ba maki idan wani yayi za ga ba za ga cewa zai yi laifin kaga ba a bai komai ba. Wani kuma sai ga cewa idan shi yayi laifin shine za a kwatanta wato yi mar hukunci. Wani ana ganin cewa a matsayi na abin nan adalci wannan kamar an karya ka'ida da kuma dokoki. Saboda haka me ka fahimta a game da babbar matsalolin da ke kawo irin wannan taɓarɓarewa ga sha'anin harkar hukunci da shari'a a cikin Najeriya?
To abin da ke hana ruwa gudu wajen samun nasara irin wannan, ko kuma a ce duk wanda ya aikata irin wannan babban laifi na kisan kai ko wato sabarta bani adama, wato shi ne maganan da sauran 'yan uwana suka gabatar na maganan rashin tabbatar da doka ta yi aikin ta kan kowa. Wato akan ce akan yi hukunci ne domin wannan abin ya zama izina ga duk wani wanda yake tunanin ya aikata wannan laifi, ko dai da gangan ko kuma bisa kuskure. Domin ko da bisa kuskure ne, akwai hukunci da aka tanada saboda wato wannan ya aikata kisan kai. Akan ce gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. To ba a gani ga wane ba, to kaga babu yadda za a yi tsoron Allah ya zo. Domin in ka duba dukkan misalan nan da aka kawo, ai akwai na baya-bayan nan wanda kuma ya faru ɗin a jihar Kaduna bayan zaɓen 2011. Irin abubuwan da aka yi a garin Zankuwa wanda yake kusa da wato Zangon Kataf. Irin yadda aka ƙona mutane, aka kashe waɗansu, wani ma aka jefa shi rijiya. Ɗaya daga cikin wata 'yan makaranta da take aji na biyu na babban sakandare, wato aji biyar kenan na babban sakandare, wato tana nuna cewa ita ta ga wani wanda malaminta ne a wannan makarantar ya kashe mahaifinta, ya kashe mahaifiyarta, ya kashe sauran yayyenta.
Duka waɗannan abubuwan an kawo su, amma kuma ba a ɗauki hukuncin da ya dace wanda har yanzu waɗanda suka aikata irin waɗannan ayyuka, wato waɗanda suka aikata kisan kai da kisan gilla, ba a ɗauki mataki ba a kansu. To ta yaya wani ma shi ba zai ce bari ya wannan ba gobe, saboda waɗanda suka yi na baya ba a ɗauki mataki ba a kansu? Saboda haka magana ce wanda na farko ɓangaren waɗanda suke shugabanni, wala a can lokacin baya da za a ce maka soja ko kuma yanzu farar hula. Yanzu alƙalumar da aka nuna, mutane waɗanda aka yanke masu hukuncin kisa waɗanda suke gidajen yari daban-daban a duka jihohi 36 na ƙasar nan da kuma yankin babban birnin tarayya Abuja. Mutane ne waɗanda suke ƙarƙashin, wato an yanke masu hukuncin kisa, mutane sun wuce 1,000 da wani abu. Amma har yanzu babu wani gwamna da zai sa hannu, wanda shi ne a tsarin doka ya sa hannu domin a aiwatar da wannan kisan kisa ba a aiwatar da wannan kisan kai. Saboda me? Suna tsoron kujeransu, babu tsoron Allah. Idan mutane waɗanda Allah ya ba shugabanci, mutum ya rataya Ƙur'ani ko ya riƙe Bible da hannu, ya yi rantsuwa ya ce zai kare duka dokokin ƙasa, to wani ya karya dokokin ƙasa, ya yi kisa, kuma a ga yadda aka ce hukuncin kisa, duk wanda ya kisa ga kuma hukuncin da ya kamata a yi mashi, kai da kai wannan rantsuwa baka sa hannu ba a kashe wannan mutum, to kaga wannan zai sa a ci gaba da samun irin waɗannan matsaloli. Rashin aiwatar da irin waɗannan hukunci na kisa ne ta sanya yanzu a wasu wurare idan an samu mai laifi ko irin waɗannan waɗanda suka aikata kisan kai ko waɗanda suke wato garkuwa da mutane ko kuma waɗanda suke sace jama'a, sai ga cewa ko ɓarayin waya ma yanzu za a ga cewa a biranen Kano da wasu sassa na waɗansu jihohin Arewa, idan an kama irin waɗannan masu laifuka, za a ga nan take mutane za su yi mashi rubdugu, su rataya mashi taya su ƙone shi. Saboda haka wannan rashin ɗaukar irin wannan hukunci shi ke sa mutane suna yin hukunci da kansu, domin in ma an ƙyale an kai kotuna, in ma kotu ta yanke hukunci an kai shi, zai dinga zama gidan yari ne na dindindin, ba za a yanke hukunci ba. Har ma daga bisani kaga an ce an yi ahuwa ga irin waɗannan mutane waɗanda ya kamata a ce tuntuni sun tafi barzahu, kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙarshen shekarar da ta wuce, bayan da mutane suka wuta aka ce ai maganan Maryam Sanda da sauran waɗanda ake ganin an yanke masu hukuncin kisa ko kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi, a waɗannan an yi kuskure, ba duka ba ne za su tafi. In ba duk wannan ca da aka yi ba, da irin waɗannan mutanen sun ci fure.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan kuma muka dawo za mu karasa. Musamman ma irin ba'asin da ya fito daga ɓangaren hukumar tsaro ta DSS, wanda ce lallai kam akwai hujjoji masu ƙarfi da ta sa take ci gaba da tuhumar wato Sowore akan wato yin kasafi da ake tunanin yayi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu gadi bari mu duba wannan kusance hujjoji da dama wanda ita hukumar tsaro ta farin kaya ta bayar akan irin dalilin da ya sa wato ta ci gaba da take wato ta tsaya ta take tuhumar shi Sowore akan irin kasafin da suke tunanin cewa ya yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, duk kuwa da cewa shi ya ce yana da hujjojinsa, kuma hujjojin nasu sun shafi wasu wato fayafayen bidiyo na maganganu da dama waɗanda wasu da ake ganin da kamar yan adawa ne a gwamnatin suka yi, Kuma yanzu an zo kamar ma har an jawo ta cikin gwamnatin, sai kamar gwamnatin kamar su sun yi mata wani abu, amma kuma ta saka mata da wani ɓangare. Amma shi kuma maimakon hakan sai ga an sa shi a gaba, ana so sai an ga bayansa. Saboda haka me ka fahimta a game da ita wannan shari'a da ake wa shi Sowore?
To, abin da na fahimta, Aminu, shine gwamnati ita ta yi sakaci ƙwarai da gaske. A shekara 2021, Sanata Bala Ibn Na Allah ya tashi zauren majalisa ya ba da shawarar cewa ya kamata a kafa doka wadda za ta sa takunkumi ga unhwani da kafofin sada zumunta. Saboda barin ta saki babu takunkumi yana ba 'yan ƙasa dama suna wuce gona da iri. Aka yi wuca, aka ce yana son ya take haƙƙin ɗan adam, yana so ya hana walwala, ya hana faɗin albarkacin baki da sauransu da sauransu. Yau an wayi gari da ni da kai da duk wani mai mutunci da malamai da sarakuna, duk wani mai daraja mai mutunci ya faɗi magana, sai ka samu wani walakantacce mara mutunci wanda zai zo cikin kafar sada zumunta ya yi mashi zagin ƙare dangi. Yau babu wani basarake, ba wani mutum komai girmansa a Najeriya wanda ya isa ya zo ya yi wata magana ba tare da an samu wani fanɗararre mara mutunci wanda zai zo ya ci mutuncin mai mutunci ba. Yau malaman sunna ma za ka ga malamin da ba ku aƙida da shi, kila wannan malamin ɗan Izala ne, kawai wani shi ko mabiyin ɗariƙa ne ya zo ya wa malamin Izalan nan zagin ƙare dangi, ko kuma malamin ɗariƙa ya fito ya yi wata magana, wani ɗan Izala ya zo ya yi ma yaron, ya yi ma malamin nan zagin ƙare dangi. To kaga idan da akwai doka wadda ta hana yin haka, idan da wanda ya shiga social media ya yi zagi ya san yadda za a yi a kamo shi, da bai yi ba. Amma abin takaici, in an zagi wani babban mutum, to hukumomi sun san yadda za su yi su je su kamo wanda ya zagin a hukunta shi. Amma ba a yi doka ta musamman wadda za ta hana zagin ba, wadda shi ne Sanata Bala Na Allah ya nemi a yi. Yau ga shi da an yi ta da ta amfani mutane. Jarida irin wadda da muke ta talabijin da rediyo da jaridu, ba za ka kafa su ba sai ka yanki lasin. Bayan tsarin mulki ya ba da dama a yi, sai ka nemi lasin, sai hukumomi sun san da kai, sai ka ba da adireshin da kake aiki, sai ka nuna takardunka na ƙwarewa ga aikin jarida sannan aka baka lasin, sannan ka zo ka kafa talabijin ko gidan rediyo. Amma social media yau kawai za ka ga ɗaya wani ya rubuta Zubairu TV. Shi samu abin da ya ga dama na bidiyo shi kafa, wai shi talabijin ne gare shi. Kai ka biya lasin kuɗi masu yawa, kai kayo karatu, an koya ma aikin nan, amma wani haka kurum bai ko san hanyar makaranta ba ya zo ya yi Zubairu TV kuma talabijin ne, kuma haka za a rinka zagin mutane ko a sa abin da aka ga dama. Kuma kowa ya sani babu abin da ka saurin hasa wuta ta yaƙi ko ƙiyayya ko tashin hankali irin jarida, matsawar ba a yi ta cikin ƙwarewa ba. Amma za ka ga mutane yau 'yan siyasa sun mai da social media ita ce abin amfani wajen propaganda su, a zagi wanda ake so, a ci mutuncin mai mutunci a social media saboda babu doka. To bari mu dawo ga magana Sowore da hukumar DSS ta farin kaya. Sowore ya yi amfani, mawallafi ne na Sahara Reporters wanda ke wallafawa a social media a yanar gizo. Ya yi amfani da dama ta rashin doka ga wannan aikin, yana kiran shugaban ƙasa da duk sunayen da ya ga dama. Yau in ba don inda akwai doka, wani bai isa ya kira shugaban ƙasa criminal ba. Ko da criminal ɗin ne, ba shugaban ƙasa ba, ko ni kace ma criminal, in dai gaba da gaba ne, kaga ina da kotun da ko dokar da zan je in ƙararka. Amma a social media sai ka zage ni, ka ce min criminal, ka ce min duk abin da ka ga dama, ban san ma inda kake ba balle in kamo ka. To shine Sowore ya ce ma shugaban ƙasa criminal ne, tsohon mai laifi ne shi shugaba Tinubu. Kuma kaga in ba Najeriya ba yana da wahala a dubi shugaba wanda ka mulkin ƙasa A ce mai tsohon mai laihi ne, ko da tsohon mai laihi
To amma kamar shi Sowore ya ce yana da hujjojinsa wanda ke wasu ma na bidiyo ne wanda ke zai iya gabatarwa a kotun, kuma wanda ke wannan hujjojin zai kare kai. Kana ganin bai kamata a bashi dama a ga hujjojin da yake da su ba tukuna?
Hukumar DSS ta ba Sowore dama, an je kotu domin ya ba da hujjoji. So, lauyan Sowore ya ba da, wato Marshal Abubakar ya ba da wani bidiyo kuma an sa shi a cikin kotu. In wannan bidiyon ba yana nuna shugaban ƙasa yana aikata laifi ba ne. Wannan bidiyo an ɗauke shi a ƙasar Brazil, inda shugaban ƙasa yake gaya ma duniya cewa a shirye yake ya ɗauki suka, kowace irin suka a shirye yake ya ɗauka. To shine lauyan Sowore yake cewa, to kai shugaban ƙasa ka ce a shirye kake ka ɗauki kowace irin suka, don me hukumar DSS kuko za ku ce don an soki shugaban ƙasa ku kawo shi kotu? Ita ko hukumar DSS tana cewa bata kawo Sowore kotu don ya soki shugaban ƙasa ba, ta kawo Sowore domin waɗannan kalaman a yi amfani da su a cikin ƙasa, ana nuna mutane masu mulki ana ce musu masu laifi, yana iya jawo ƙyama daga jama'a, yana iya jawo tashin hankali a ƙasa. To kaga da a ce Sowore tunda yana da hujjoji ya fitar da kundin hujjojinsa. Shugaban ƙasa ka ce tsohon mai laihi ne, sai ka hidda laihukan da ya yi, ka faɗi kotun da ta yanke mata hukunci, domin da ni da kai da mutane da yawa 'yan ƙasa duk muna duban shugaba Tinubu a matsayin tsohon mai laifi. Amma yana da wahala ka hito ka faɗa saboda baka da shaida, don babu kotun da ta yanke mashi hukunci. Sowore bai da shaida ta kotu, amma kuma wannan bidiyo da ya kawo ba bidiyo ne wanda ka nuna shugaban ƙasa mai laifi ba ne. Shugaban ƙasa ya ce ni zan ɗauki kowace irin suka za a yi mai in na zama shugaban ƙasa. To ya zama shugaban ƙasa kuma an soke shi, shine shi Sowore ke cewa to tunda ka ce za ka iya jure suka, me yasa yanzu DSS take ƙara kotu? To wani abu da Sowore ya ƙara yi wanda dokar ƙasa ta hana shi shine a cikin kotu, a cikin zauren kotu, doka ta hana a ɗauki murya ko hoton masu shari'a. Idan ana shari'a ba a recording, ba a ɗaukar hoto, ba a ɗaukar murya. Amma kuma sai Sowore ya ɗauki hoto, ya ɗauki murya ta abin da ake yi cikin kotu kuma ya sake a yanar gizo. Kaga ana tuhumar ka aikata wani laifi kuma ka zo ka koma caɓa wani laifi. Amma da yake gwamnatin demokuraɗiyya ce, da yawa akwai laifukan da za a yi kuma a sha. To ba mamaki kila Sowore ya sha, amma dai za a iya cewa abubuwan nan ba daidai ba ne. A yi amfani da social media a yi a karya doka ba daidai ba ne.
To amma Sardauna, kusan irin wannan karya ƙa'idodin aiki da kuma wato ƙalubalanta mai zafi irin wannan, shi Sowore ana ganin kamar ba sabon abu ba ne. Domin tun zamanin gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Sowore ta fito da wasu bidiyo, wasu ma ana ganin kamar ba a Najeriya ke ɗaukan su ba. Kuma za ka ga ɓatanci ne ga ita kanta gwamnatin. Amma duk da haka sai dai a ce an kama shi an sake shi, an kama shi an sake. To kana ganin Sowore yana da wasu hujjoji ta sa ba za a iya hukumar hukuncin da zai daina aikata irin wannan laifuka ba ne, ko gazawar shari'a ta ƙasa ne, ko da shi Sowore yana da wani ɗaurin gindi ne wanda ake ganin kamar shi na daban ne?
To a cikin maganganunka yana iya tsintan kansa cikin abubuwa guda uku, ko dai yana da ɗaurin gindin, ko kuma yana da hujjoji, ko kuma irin rashin hukunci, wato doka ba ta aiki. Kowanne ka ɗauka za ta iya baka abin da kake nema a cikin maganganun da ake magana. Na farko shine a Sowore ba sabon mutum ba ne, mutum ne da ya kai shekara kusan 30 da wani abu yana wa'innan halayen. Na kowane gwamnatin da aka yi sai ya shiga cikin tsarin ɓata ta, soke ta, irin faɗin maganganu a kanta, bayan da shirya zanga-zanga a kowane lokacin da ya ga dama. Tun lokacin gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne na san shi, da shi suka yi NADECO shi shugaban ƙasan, kuma ya san shi tun yana ɗan ɗalibinsa. An ma kore shi ya kai sau nawa a jami'ar Lagos. To magana da nake so na ce a nan wurin shine wannan Sahara Reporters ɗin da yake amfani da ita sai ya zamanto ita ce kusan a kafar yaɗa labarai da ake cewa jaridar online ta farko da ni na sani ta yi tasiri kuma ta daɗe tana abin da ta ga dama. Ana amfani da wannan damar yana bankaɗo wasu abubuwan da baka son ko kuma baka hankali ba zai ɗauka ba. To amma maganar da muke faɗi shine me ya kawo damar har haka yake faruwa?
Ai damar ita ce dokoki ne suna nan wasu, ko da ma ba a yi wancan dokar wadda shi Mungadi yake magana akan Sanato Bala na Allah ba da ya so a kawo da irin su taimakon su Dino Melaye lokacin, bana mantawa. Irin wani abu ne wadda ai muna da al'ada, ai muna da addinai, ai mun san matsayin al'ada akan babba ko shugaba ko kuma matsayin addini akan shugabanni. To amma shi daban yake da mu. To abin da yake ɗaya na farko, sai ka duba cewar shi in ban da shi tsurinsa ba wanda yake tare da shi a ƙasar nan Najeriya, da 'ya'yansa da matansa duka suna ƙasar Amerika. Idan ya yi abin da ya yi, sai ya ja ya koma can ya yi zamansa. To abin da nake so ka sani, kila idan bincike ya tsawaita sai ka samu shi ma ya zama yana da takardar zama ɗan ƙasa a ƙasar Amerika. Wanda kuma irin waɗannan abubuwan ko waɗannan mutanen da suke da ɗan daman zama ƙasashen waje, ko dai ana amfani da su ko kuma suna amfani da damar su, sai ana tsoron cewar ai irin me ake cewa su 'yan mowa ne, ba a isa a taɓa su ba, duniyar Turai ko wani abu zai iya faruwa. An yi a kan Nnamdi Kanu, an yi akan Simon Ekpa, irin su wa ake da suna Sunday Igboho, ɗan fafutukan neman ƙasan yankin Yarabawa, wanda irin ya so ya gudu ma aka kama shi a ƙasar Benin, jamhuriyar Benin, wanda daga baya yanzu da shi Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ya sake shi, har kuma ya sa an yafe mishi laifuffukansa. Yau ma gashi za a naɗa shi basarake a ƙasar Ile Ife. To kaga tunda shi Sowore shi ma ɗan adam ne kamar kowane mutum, yana da dama, yana ganin abin da yake faruwa da shauran, ba wani hukuncin da aka taɓa yi. Kuma sannan idan ka je tarihi, kamar yadda shi Mungadi ya faɗa, rashin dokar nan ya ba da dama. Abin da yake faruwa shine wasu mutane suna aiwatar ko suna faɗin wasu kalmomi ne ba tare da tunanin wata ran Allah zai ba su wata dama ba. Akwai lokacin da shi mai girma Ahmed Bola Tinubu aka fito yana bayanin a jaridar me take da suna Democrat ne ko wace ce, yake ce bai yadda ma da kasancewar Najeriya ƙasa ba ne, wato bai yadda da kasancewarsa ƙasa ba ce. To kaga wannan yau shine shugaban ƙasar Najeriya. Akwai inda yake bawa tsohon shugaban ƙasa irin wa yake da suna Olusegun Obasanjo, ya bashi wani suna ya ce rotten fish, wanda ya kamata ka gane da lokacin kila yana ganin wannan daman ba za ta zo ba. An waye gari akwai kalmomin da ya faɗa akan tsohon shugaban ƙasa Ebele Goodluck Jonathan, duka irin wayannan abubuwan. To ai dama kuma ai ana auna zurfin ruwa ne da na gaba, sai ya zama to Sowore shi duk abin shi yasa ya ce ai ya faɗa a Brazil duk ƙarfin adawa duk girmansa zai iya shanye ta. To don me kuma yanzu za a waye gari a ce an addabe shi har da kai shi gidan shari'a, kotu, da zumma cewar ana neman a mai hukunci? To koma menene dai, ya kamata gwamnati ta tashi tashin tsaye, domin barin baka misali, wannan kalman da Mungadi ya faɗa ɗazu na 'yan social media, wani sai ya buɗe sai ya rubuta sunansa Ido TV Television. A Ido Talabijin ɗin nan, wannan hiran da muke yi sai ta yi awa 4, su idan ta yi awa 2 sai ka ga mutum da suka kalli wannan sun kai mutum 20,000 ko 100,000 da wani abu. Saboda me? Saboda ba wani abun arziki ake faɗi ba. Mutane kuma kullun shaidan shine abokin tarayyar su, saboda haka sun fi samun daman su ga an ci mutunci ko a nuna a kai shaida ne. Wani malamin da yake wa'azi sai ya ce yanzu kaza kaza, sai ka gama ana sa mutum yana fito, sai gashi an sawo shi yana fito, wannan malamin na Zaria, alkali Zaria. Kaga wannan rashin tarbiyya ne, kuma wanda suka yi wannan abin 'ya'yan musulmai ne, ba wasu ba ne ba. Idan da akwai doka ko kuma doka tana aiki, ana hukunci kuma hukunci ya hau kan mutum, wayannan abubuwan duk ba za su faru ba.
To Zubairu, kusan dama tuntuni abin da ake magana kenan. Wato rashin tsayawa, wato a ba doka ta yi aikinta, tunda duk wasu laifi da mutum zai aikata ko kuma rashin bin ka'ida, wato kundin tsarin mulkin Najeriya ya riga ya tanadar wanda yake idan kai kuskure ga hukuncin da za a yi maka. To rashin sa ido kuma tabbatar da dokan ne yake kawo kuma baya. Saboda haka kana gani yanzu me ya rage wato duk mahukunta su yi domin a ga cewa irin matsalolin da ake fuskanta da hanyoyin sadarwa na zamani, musamman shi Sowore da aka ga cewa ya ɗauki dogon lokaci yana yin wannan abun, har ma ya zama wa wasu abun koyi, a ga maganin abun?
To ba za a iya maganin wannan ba matuƙar za a samu shugabanni waɗanda a lokutan baya sun aikata laifuka irin wannan kuma an ƙyale su ba a ce masu komai ba. Sannan kuma muddin ba a ɗauki matakai ba na inganta irin waɗannan dokoki da ake yi. Irin waɗannan dokoki idan ka lura tamkar kariya ce ga shugabanni.
Masu mulki, wato walau daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa shugaban ƙasa. In ka duba irin waɗannan dokoki wanda ƙarƙashinta ne ake kiran wannan doka Cyber Security Act, irinta ne ake ɗauka tamkar doka ce wadda ta daidai da wato doka wadda aka yi domin wato ainihin ladabtar da wato 'yan ta'adda. To bai yiwuwa a ce irin waɗannan kalamai da aka yi ko a ina ne, duk inda aka ce shugaba shugaba ne, ko da shugaban masu kwasan kashi ne, ai shugaba ne. A ce ka kalli idon shugaba ka zage shi, ko kuma ka yi wata kalma wadda za ka yi wannan, wadda za ka ci mutuncin shi ko cin zarafin shi. Ina ganin duka addinai da muke da su ba su yarda ba domin ka ci zarafi ko ka ci mutuncin shugaba. To amma inda gizo ke saƙa shi ne, idan ko ba a samu irin waɗannan dokoki ba, aka bari aka yi saki ba ƙaidi, to za a ga cewa mutane za su yi abin da suka ga dama. Irin wannan dokoki da ake da su kwana-kwanan nan, Natasha Akpoti daga ta yi zargi kan shugaban majalisar dattijai ta Najeriya akan wannan zargin, sai kuma gashi an samu daga ma'aikatar wato shari'a an kai ta ƙara wai cewa ta ci zarafin shugaba wanda shine jeri na uku, shine na uku a jerin shugabancin Najeriya. Kaga wannan abin nan din yana nan. Kuma aka ce wai a'a, wannan zarge-zarge, wannan abin nan tuhuma da ake mata saboda irin rubuce-rubucen da ta yi a shafukan sada zumunta na Facebook. To kaga in ba a ɗauki mataki ba na gyara irin waɗannan dokoki waɗanda kawai kariya suka yi ga shugabanni, idan kai yau talaka an zage ka, an zage ka banza a banza, to kaga shi kenan. Saboda haka na goyi bayan matakin da hukumar kula da kafafen yatsa labarai na rediyo da talabijin ta yi yanzu na sabunta wato dokar gudanar da aiki na 'yan jarida a ɓangaren rediyo da talabijin, inda take neman a ɗauki matakai wanda za a iya ba da lasisi ga irin waɗancan mutane wanda mutum kawai zai zo ya kafa ya ce shi ma yana da nashi talabijin, kaga ya sa a yanar gizo. To kaga kenan idan aka samu irin wannan doka za ta yi maganin irin wancan dokoki da ake ganin kawai tana kariya ne ga masu mulki da 'yan siyasa.
To ina ganin a da haka muka kawo ƙarshen shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Zubairu Idris Abdulrauf wanda ya yi jawabi na ƙarshe. Kusa da shi kuma sai Hassan Sardauna. A nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Ɗayo na shirya na gabatar da da masu kallon mu. Sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Wutar Daji. A wannan tasha ta Third Eye Africa TV. Wata shara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka ne nake cewa mu jima da yawa.